Marhaba, marhaba. To jama'a, da yake muna da ziyara daga garuruwan nisa, za mu fara da su, baya ga nan kuma mu ci gaba da karatu, saboda mu ba wannan nisa haƙƙinsu. Bace zuwa ɗan kawai ya ne ta kan ta akan duk ta zauna nan ɗin ka ɗaure shi ba. Na'am. Maraba da chairman Alhaji Musa Fali da kuma ayarinsa, muna musu maraba daga garin Bauchi. Akwai ziyara daga garin Zaria a ƙarƙashin Malam Ismail. Tuna ga za mu fara gabatar da su. Na'am, Alhaji Musa, ana waɗanda za a ƙaddamar da wanda za a naɗa muƙaddamanci da wa'izi, kuma naku ina suke na Zazzau? A ɗauki sunaye. Na ina son ji sunayen waɗanda za mu ƙaddamar. Malam, ko ba ku rubuta ba, a faɗa in ji. Wane ne da wane ne sunayen waɗanda za a naɗa? Mallam Awwal Ibrahim Soro za a gabatar da shi, za a naɗa shi a matsayin muƙaddami na Ƙadiriya Riyadul Janna a garin Soro ta jihar Bauchi. To bismillah, ai naɗa za a yi. Duk wanda za a naɗa ya kamata ya to da rawani, sunna kenan. Sai ya zo da rawani a naɗa shi. Na'am. Sewa. Na'am. To bari mu gama da Bauchi, sai mu zo Zaria daga baya. Na'am, saboda lokaci sai ana ɗan yin hanzari. Wannan carbuka ne na masu talƙini, to na Alƙaleri, to alhamdulillah. Amin, amin ya Allah, amin. Malam shi ya jikin Malam Ali, Allah ƙara sauƙi, da ƙara sauƙi. To masha Allah, Allah ya riƙa. Sai wa ake faɗa ana naɗawa. Na'am. To jama'a, Malam Abubakar Sadauki shine a matsayin wa'izi na Ashabul Kahfi wa Raqim garin Alƙaleri. A ci gaba da naɗa, duk wanda za a gabata a ci gaba da naɗawa. Maraba, to sai a zauna a samu gu a nan. Sai wa suna? To jama'a, Malam Murtaza Ahmad Kusurwa za a naɗa shi a matsayin muƙaddamin Ƙadiriya a jihar ta koma bayan mana Ƙadiriya Riyadul Janna a cikin garin Bauchi. Allah ya riƙa masa. Masha Allah, Allah ya riƙa. Na'am, na'am. Al'inani. To a dinga, ku dinga rubuta saboda a dinga sauri, a ci gaba da naɗawa. Idan aka ce sai an zo na an faɗa sai abin zai nauyi. A dinga faɗa sunayen haka yadda ake a tsarin da aka saba. Sunaye za a faɗa. Na'am. Sai Alaramma mal shine nan, shine ake naɗawa. Na'am. To jama'a, Malam Salisu Dauda, Malam Sadisu Dauda Alƙaleri ne? Sadisu Musa Alƙaleri, muƙaddamin Ƙadiriya Riyadul Janna. Allah riƙa masa. Na'am.
Malam Dauda Alaramma, Malam Dauda Alaramma ina? A faɗi gari saboda gari gari ne. Na Alƙaleri shi ma ya matso nan. Sai wa a cikin kira saboda lokaci. Alaramma Malam Abubakar Sadauki wa'izi an naɗa shi, Allah riƙa. Na'am, sai wa? Malam Muhammadu Arab da'i Allah a matsayin da'i Allah ga wani gari? Da Alƙaleri, rawuyar Alƙaleri. Da'i Allah shine Malam Muhammadu Arab. Amin, Allah ya riƙa saboda ma'aiki. Na'am, a ci gaba da naɗawa saboda lokaci jama'a. Ririn ta Kano? To, jama'a muna da ziyara daga garin Ririn. Muna wa mutanen Ririn maraba, muna musu marhaba da zuwa, kuma sun zo da ayarinsu da waɗanda za a ƙaddamar a cikinsu. Na'am. Eh. Na'am.
Sai garin Ririn, muƙaddami Malam Yahaya Ibrahim.
Malam Yahaya Ibrahim Ririn shine muƙaddamin Qadiriyya Riyadul Janna na wannan gari, garin Ririn. Allah ya riƙa. An naɗa? An naɗa. Malam Yahaya muƙaddami. Kai ne? To a naɗa. Na'am. Wa'izai na Ashabul Kahfi garin Ririn.
Sai Malam Tukur Sulaiman.
Malam Tukur Sulaiman Alwa'iz.
Sai wa'izi na biyu Malam Idris.
Malam Tukur ina yake? Ya matso ku naɗa, a naɗa masa rawanin wa'izi. Na biyu shine
Malam Idris Umar.
Mallam Idris Umar Ririn a matsayin wa'izi. Allah ya riƙa.
Sai wa'izi na uku.
Na uku Malam Ahmad Sulaiman Ririn, shi ma wa'izi. Allah ya riƙa. Na'am.
Sai da'irar alaramomi.
To, da'irar alaramomi na garin Ririn Qadiriyya Riyadul Janna ta haɗa da
Sai Malam Alaramma Malam Anas.
Malam Anas Ririn Alaramma.
Sai na biyu.
Na biyu Malam
Alaramma Malam Khamis.
Malam Khamis Alaramma. Allah ya riƙa.
Alaramma Malam
Na uku Alaramma Malam Samman Ririn. Allah ya riƙa.
Alaramma Malam Umar.
Na biyar, na huɗu ko? Alaramma Malam Umar Ririn. Allah ya riƙa.
Sai na biyar.
Na biyar Alaramma Malam Musa Ririn.
Malam Musa Ririn.
Allah ya riƙa.
Sai na bakwai.
Na bakwai.
Shida Alaramma Malam
Na shida Alaramma Malam Abdulrashid Ririn. Allah ya riƙa.
Sai sha'irai.
Sha'irai ma'ana madihai masu yaban ma'aiki da ‘ya'yansa da sahabbansa da waliyan Allah da musulunci da kira zuwa ga kalmar Allah. Shine babban aikin sha'irai, ma'ana madihai. To,
Alaramma Malam Yahaya.
Madihi na ɗaya, Alaramma Malam Yahaya. Allah ya riƙa masa.
Sai Malam Ahmad na Rasulu.
Na biyu Mallam Ahmad na Rasulu madihi. Allah ya riƙa. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Sai da'i Allah.
Mai ba da zikiri da'i Allah garin Ririn.
Malam Sulaiman.
Shine Malam Sulaiman Ririn. Allah ya riƙa.
Sai Malam Tukur na biyu.
Da'i Allah na biyu Malam Tukur. Allah ya riƙa.
Da'iyan layi na uku Malam Abdulrashid.
Da'i Allah na uku Malam Abdul Rashid a garin Ririn. Allah ya riƙa.
Sai da'iyan la na huɗu Malam Musa.
Na huɗu Malam Musa Ririn da'i Allah, Allah ya riƙa.
Sai na biyar Malam Idris.
Na biyar Malam Idris da'i Allah Ririn, Allah ya riƙa.
Sai na shida Malam Sani Ado.
Da'i Allah na shida Malam Sani Ado Ririn, Allah ya riƙa.
Sai makarantunsu.
Sai ɓangaren islamiyoyi, muhimmi ne wannan. Jiya ma Malam Munzali yana ina ban gan shi ba, Malam Munzali yana mun tunin tsarin makarantun islamiyya. To abin ne da yawa na manci. Makarantunmu na islamiyoyi jama'a, muna son a zaman da za a yi na tattaunawa da za mu yi ta sati 2 nan gaba a wannan masallaci da misalin ƙarfe 10 zuwa azahar, wanda za a yi da muƙaddamai da ba'alin wa'izai da ba'alin shugabanni na Ashabul Kahfi. To lallai a muhimmanta dukkan islamiyoyi da muke da su a wannan tafiya, muna son su ma a zo mana da sunayensu. Duk wata da'ira take da islamiyya daga ɗaya zuwa sama ta zo mana da sunayen wannan, a zo mana da sunan islamiyoyin nan tare da waɗannan lambobi na sadarwa guda uku na mutane guda uku da muka ayyana, tare da rubutacciyar shawara ko neman shawara wanda za mu tattauna. To kuma kowace da'ira muna son ta rubuta a rubuce ta kawo saboda larurar lokaci. To wannan muhimmai ne. Jiya Malamin Zali na tuna mun musamman abin da ya shafi harkar addu'a, wanda shine babban abin da muka dogara da shi a wannan tafiya, roƙon Allah da dogaro ga Allah. Islamiyoyin nan suna da mahimmanci. Dukkan islamiyoyin da suke tare da mu a wannan tafiya, a yi ƙoƙarin a ɗora waɗannan yara a kan tafarkin addu'a ta musamman ga wannan tafiya da jagorancin tafiyar da 'yan cikin tafiyar. In abda'at gharatul arhami wa ibta'adat anna fa aqrabu shay'in minna gharatullahi. Idan magauta sun ja kibau sun tattaɓe sun juyo da su kanmu, to garkuwar da ba a huda ta da kibiya ita ce addu'a. Mu kuma mu yi kanmu kube, mu kubance kanmu da addu'a. To addu'an nan ta ƙananan yara tana da girma, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saka islamiyoyi da makarantun allo da tsangayu suna da muhimmanci ƙwarai a wajen gudunmuwar addu'a. Kuma muna son mu san islamiyoyin nan inda Halima da adadin yawan ɗaliban, saboda watakila za mu iya so a yi wani adadi na addu'a, na salati, na istighfari, na hailala, na hasbunallahu, na la hawla wala quwwata zuwa ƙarshe. Sanin irin adadin kowace makaranta zai ba mu damar mu san adadin da za mu nemi su haɗa mana. Da haka zai kyau duk islamiyya ma a san adadin ɗaliban maza da mata, saboda wajen raba wato irin adadi mai yawa na addu'a sai ya zam mun san adadin ɗaliban makaranta don mu san abin da ya kamata a ce su haɗa na addu'a. Wannan a kula da shi jama'a, a sa shi a cikin tsarin zaman da za mu yi a Asabar ta sama, ba mai zuwa ba, ta sama, kwana 13 kenan daga yau. Allah ya kai mu ya nuna mana sa da mu za a yi. To na mutanen Ririn suna magana islamiyya, me suke cewa? Na'am.
Makaranta ta ɗaya,
Wat-tarhib, at-targhib wat-tarhib fi at-tarbiyyah al-islamiyya. Wannan suna yayi kyau. Mutanen Ririn suna da islamiyya mai wannan suna da na faɗa. Sai ta biyu, suna da makaranta mai suna at-tarbiyyatul islamiyya. Sai an sa alif da lami a farko, at-tarbiyyatul islamiyya. Ta uku, a garin Ririn akwai islamiyya mai suna Riyadul Janna. Da kyau, ni'mal ismu wa ni'mal musamma. Na'am. Har yau a garin Ririn akwai islamiyya ta huɗu mai suna Ababu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Wata baban nan ana zaune lafiya ta kama mana ƙara. Ku dinga sa 'yan agaji a gurin lasifikan nan daga fara karatu har tashi, kar a dinga barin gurin ba wani. Na'am jama'a, kuma 'yan agaji kuma yau gashi Allah ya kawo karatun ta kanku. A wancan karatu da na Juma'a ta sama, ashe wai magana mangwabare da nai, su kuma 'yan agaji sai suka zaci wai ba na buƙatar 'yan agaji a tafiyar Ashabul Kahfi. To ya kamata a fahimta magana ta ba ta nufin haka. Gashi yanzu da kaina ina cewa akai 'yan agaji, ashe akwai buƙatar su. An fahimta me nake nufi da cewa 'yan agaji a kusa da ni? Ma'ana ba 'yan agaji ba, masu mangwabari a kusa da ni, da wasu ka ɗauka ina kore 'yan agaji kusa da ni, ba haka nake nufi ba. Kamar ran Juma'a za a yi zikiri cikin tsakiyar halka, su waɗannan masu hidima za su dinga dabdala. To a fi sabilillah, shi magana agaji daban, magana shawushanci a halara daban. Ba hikima ba tsari, ya zama tsarin shawushanmu a cikin halka da belt da hana sallah a kansu. Wannan diresin ne wanda a larura mun karɓe shi, amma ba tsari ba ne da addini ya zo da shi, tsari ne da bature ne ya zo da shi. Kuma ya zama a tsakiyar halka zai zama da irin wannan shigar, to zai zama a gaskiyar Allah ba a ba wa halkar haƙƙinta na kwarjinin da ya dace. A zama rawani ne, an fahimta, da farar safeti inda hali da falmaran. To wannan su ne a cikin da'ira ya kamata su dinga dabdala. Masu ɗamara kuma irin aikin da yake na ɗamara, kamar tsayuwa a bakin ƙofar nan da suka yi, kamar wajen kekunan mutane, kamar wajen ba da hannu a hanya, kamar wannan aiki ne da yake na training da ake yi na masu ɗamara. To wannan daban, da fata an fahimta. Ba ina kore su ba ne, a ina raba kowa aiki ne. Abin da ya shafi cikin halkar zikiri ya kamata ya zama rawani ne da riga ta musulunci za su dinga gudanarwa. An fahimta? Abin da ya shafi harkar tsaro, to wannan sai ya zama masu ɗamara su. Ina nufin 'yan agaji. 'Yan agaji kuna da muhimmanci matuƙa. Allah ya dafa muku, ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa an fahimci wannan. An fahimta? To har yau ba mu gama lissafin makarantun islamiyyar Ririn ba jama'a. A gaida mutanen Ririn, haka nake so. To Malam Musa, ina Malam Musa Fali? To ga Malam Mansur, sai in ce Malam Mansur, zuwa na gaba kuma ku to mana lissafin islamiyoyinku yadda yan Ririn suka yi. Zazzau, zuwa na gaba ku zo min da lissafin islamiyoyi. Kuma ɗazuma wata mallama daga Zazzau ɗin ta ziyarci ni ita da mijinta, tana da makaranta ta islamiyya ta matan aure. Ni na yi wa makarantar suna wajen shekara 5 baya, Saniyatul Wada'i. Da ta 'yan mata ce, amma Allah ya mata albarka, yanzu matan aure ma suka shiga, take ta ƙarfi, makarantar take da albarka. To ɗazu malamar tasu ta zo ta kawo ziyara da ita da mai gidanta. Da aka kula ba su duk irin waɗannan. Ita na mata suna Saniyatul Wada'i, kusa ta yanzu a lissafi ta zama farko din ga gashi na faɗa. Kuma duk islamiyoyin a rubuta, kuma a ba mu kamar da na faɗa adadin ɗalibai, saboda sanin irin abin da za mu dinga ɗora muku na wurdai da taƙarrubi zuwa ga Allah. Jama'a, makaranta ta biyar a garin Ririn, na Amina, uwa haske da asirai. Ba dan kin haifa ba da kowa bai samu ba. Eh, din mai mararin ki shiga wuta, to da ƙyar uwarsa ba da ƙyar ta shiga. Dama shi ba zai da ƙyar uwarsa ta shiga aljanna. In mai tunanin na Amina ƴan wuta ce, a dama shi ɗan wutan ne kai tsaye, ɗan wuta ne. Na rantse muku da Allah, duk mai kallon mahaifin Annabi ɗan wuta shi ne ɗan wuta.
Kallon tsohuwar manzo Allah ya wuta, wallahi dan wuta ne. Duk iliminsa wallahi dan wuta ne. Khalidan fiha abadan sarmadan ila ma la nihaya. Da haka madalla da wannan makaranta na Aminatu Islamiyya, alhamdulillah. Ku girmama al'amarin na Amina, ba dan ta isa gun Allah ba da bai ba ta annabi ba. Kai ba dan ta isa ba ce a cikinta aka zuba kwan annabi, aka halicci annabi. Ɗabaƙan an ɗabaƙin har ya zama cikakke ta haifa, ya zama kuma rabanta daga wannan duka aiki ta tabuta, an rushe musulunci. Ya Amina bushraki subhana man a'taki بحولك بمحمد رب السماء أناكي. سبحان من أعطاك بحملك بمحمد رب السماء أناكي. Wannan shine abin da za mu dinga gaishe ta da shi. Ta shida, Ummul Khairi Fadimatu kenan. An samu Ummun Nabi, an samu Ummu Sheikh Abdul Qadir, Ummul Khairi Islamiyya, masha Allah. Na'am, na'am. To alhamdulillah jama'a, da wannan muka zo ƙarshen mutanen lissafin. Na'am, sai ina kuma mutanen Rigafa da muna mallan Alaramma, muna muku maraba. Mutanen Rigafa da muna musu maraba. Akwai da'iyar lahim, ya sunansa? Malam Ali Haidara a garin Bauchi, a naɗa shi. Allah ya riƙa. Na'am. Na'am. Sai wa? Ina mutanen Zaria? To bismillah, ku zo a ci gaba a naɗa waɗanda suka zo daga Zaria. Akwai wanda za a naɗa daga Zaria jama'a. Na ɗaya shine wa? Jama'a, za a naɗa, miƙe mana, miƙe. Za a naɗa, ya sunan? Mallam Hassan a matsayin shugaba na Asabar Kafi Warraƙi mai anguwar Cikaji garin Zaria. Allah ya riƙa. Na'am. Wala ili alil musdafa in yakun aibu baya abbaza wallahi ya habbaza aibu illa Allah la ilaha illa وذكري للكرار إن كان بدعة فيا نعمها من بدعة ما لا توبوا إلا الله لا إله إلا الله. ومجنون ليلى لو يقاس جنونه بمجنونكم لم يبق في برئه ريب إلا الله لا إله إلا. وما كان في لبنى غرام لو انجالا غرامي إذا ما ميد عن غيبه الهجب. لا إله إلا الله. To masu karɓar talƙini da jumla ɗaya da nan da wanda ma suke baya duka, to da na iyalai da aka kawo, ku kawo gani can ku karɓo. To nan na ina ne? Na Ririn ne wannan? To ga na Ririn nan, ga na Zazzau, ga na Bauchi nan. Na
An samu karuwa a Tudun Salmanu Bauchi, an sa sunan malam.
Jama'a, ana roƙon addu'a ga jariri da aka samu a Tudun Salmanu cikin garin Bauchi mai suna Abdul Jabbar. Allah ka raya shi kaɗai, ya bashi, kai masa albarka, kai mana baki da. Na'am. To daga ina ne?
Da garin kuma wannan to gashi wasu sun turo ma da hoton jariri da aka samu a garin mai suna shi ma Abdul Jabbar. Allah ya ɗaya baya masa albarka. A dinga tarawa waɗannan a fayilin da nake sa ana tarawa, ana rubuta adireshin kowa da sunansa da garin da date. Wata ran sai ku ga ana cewa gashi da kwagirinsa a hannu bayan gwagwarmaya mai yawa, amma insha Allah. Jama'a masu talƙini duka, niyya zan ba da kalma la ilaha illallah. To wannan duk Bauchi ne, to ai ta kawo Allah ta haska ma al'umma wannan haske, domin ayar la ilaha illallah babu wanda ya kai shi daraja. Ubangiji mu kuma kai tarbautar da mu da arzikin shiryawa zuwa ga alkhairi, to kuma jama'a ka ta shiryar da su zuwa ga wannan alkhairi. Shine abin da yanzu ya ragu kawai mai dabara zai kama yayi aje duk wata hayaniya, shine shagala da zikirin Allah. Mafi girman zikirin Allah la ilaha illallah. To ya jama'a, zan yi talqini, za a rufe ido, zan faɗa a ji sau uku, sannan a mayar sau uku ga duk wanda za su karɓi talqini. Da mai karɓa da mai jaddadawa, ita ba a fasawa, ko kai ɗin ma zurfi. Na ji wani na mi karɓa, to dan ma wanda ya karɓan ya kuma karɓa. Eh, duk zada za a bayar ka kuma karɓa, domin me? Ai ƙofofin falalar Allah yawa ne da su. Kullum aka yi akwai abin da zai ƙara. Mu ba ma shakkun duk wanda aka yi Allah ya karɓa. Muna mamita ne domin ya daɗa buɗa mana daga falalarsa. A sararin la ilaha illallah ai ba su da ƙarshe. A rufe ido jama'a. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Allahumma innaka ba'athta rasulaka abu daidu. Allahumma innaka ba'athta rasulaka bi hadhihi al-kalima wa atahu alaiha al-jannata wa amartahu biha innaka la tukhlifu al-mi'ad. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. To ga carbuka sai a ɗauka a hankali, kowane gari su ɗau nasu, sai a buɗe al'ababil ala jamajimil ma'aji.
Sai yau mai hagu mai dama ba da daga bana cinye ya cinye mu. Sarki ya gida sarki.
A garin naku? To a gabatar da shi.
Na malam Ɗauki ka iya ka huta laifin ka iyawa ko a gidan sarkin yaƙi.
Ya ta na'am.
Baban nafsa zakiya mai sa ba Allah. Ina gwanin wani ganawa.
Na'am.
Alaramma Malam Abdulhamid.
Jama'a, Har yau dai ba a ci ana cikin alkhairi na ƙaddamar da khadiman addini kuma khadiman la ilaha illallah.
daga garin Manga.
Ku sani wannan naɗe-naɗe fa, ku sani ma'anar duk wanda yau aka, duk wanda aka wani naɗi, kun san, ku tara hankali, ma'anar wannan naɗin da ake muku, duk wanda aka naɗa shi daga ranar nan ya zama yana da gurbi a cikin rijistar la ilaha illallah, ɗaya ne daga dogaran la ilaha illallah, hidimar la ilaha illallah. Wani aiki ne na hidimar la ilaha illallah. Wannan talƙinin da yanzu na yi muku, to duk wannan naɗe-naɗen a cikin hidimar wannan talƙinin ne. To akwai ƙimar da ta wuce ka zama dogari a fadar la ilaha illallah? Ha? Annabawa ma sai dai wani ya fi wani daraja, amma duk dogarai ne a nan. Ranar bale khairul wara ne dogarin Maimunatu. Labbaiki ya Maimunatu. Ranar bale khairul wara ne shamakin Maimunatu. Labbaiki ya, labbaiki ya Maimunatu. La ilaha illallah. To sai dai shi ya zama shine sarkin dogarai Amma shi ma shugaban halitta dogari ne gare ta, amma sarkin dogaran kan bayi korau shine korau kan bayi, amma a fadar la ilaha illallah. Dan ga ya jama'a, ku gode wa Allah, mu gode wa Allah, alhamdulillah. Allah ya yarda har mu zama cikin 'yan fadar la ilaha illallah. Yau wannan an maka wa'izi, wannan an masa muqaddami, wannan an masa naqibi, wannan an masa jami'i, wannan an duka a cikin fadar la ilaha illallah. Allah ka riƙa. Jama'a, yanzu an naɗa Malam Abdul Hamid, Abdul Hamid Manga, Bauchi, muqaddamin Qadiriyya Riyadul Janna a garin Manga ta jihar Bauchi. Allah ya riƙa Malam Abdul Hamid. An kuma naɗa Malam Muhammadu daga garin Fewa. Fewo. Wai, hailala na yaɗuwa a ƙasar nan. Jama'a, kun taba ji wannan garin Fewo? To gari ne a jihar Bauchi. Hailala gashi ta gayyato mana yan Fewo. Ko iya nan kaɗai mun ci arzikin hailala. Irin yanzu garuruwan da hailala take tara mana ba mu taba sanin sunan ba ma, amma ga mu yanzu ga su muna zaune a arzikin la ilaha illallah. To kuma insha Allah sai an zo daga birnin Sin, daga America, daga Rasha, daga Asiya, daga gabas, daga yamma, kudu da arewa, biiznillah. In dai ku gyan hailala ne kwa gani magana su ce mai ƙarfi, mayan ƙarfi ne, in ya kama ya dinga ja. To manzo Allah ce laysa bainaha wa bainal lahi hijabun hatta tantahi ilai, sai ta dangane. To ai tafiyar ba gama ake ba. To alhamdulillah, wai ƙwarai kuwa, ai na ce za su zo ne, kai gana faɗan yanzu wanda suke can, sai sun zo nan da izinin Allah a ƙarƙashin la ilaha illallah. Ba inda hailala ba za ta kai mu ba, ba inda ba za ta kawo ba. Haskenta in ya buga shikenan. Allah mun gode maka. Ya kilmatal ikhlasi, ya kilmata toqa, la ilaha illallah, wa ya kilmata tauhidi, ya rabbata zere, wa khayra hurufin qala khairu mursalin, illa Allah, wa afdalu dhikrin ja'a bihi mukamin zikri, la ilaha, khuzini khuzini, illa Allah, khuzini khuzini, la ilaha illa Allah, khuzini khuzini, la ilaha illa an wujudi jumlata wa filu jaji tawhid qaddim bil qahri, la ilaha illa Allah. خذي جملة الإخوان عنهم وغيبي وجودهم بالهو للأجر والنشر، لا إله إلا الله. أليس بها الإيمان يكمل للفتى بلا وبها ينجو المنيب من الكبر، لا إله إلا يرو والريان في جنة الرضا ومعلنها في الناس داعي إلى الخير، لا إله إلا الله. الله اللهم كما أنعمت علينا فزد. Na'am. Kwagar. Eh? Ku dinga tambayar su sunan ma ba ku iya karanta daidai. Su laƙana muku, ku laƙana mun. Na? Jama'a, garin Kwagal su ma sun amsa kiran la ilaha illallah, sun zo a musu talqini. Daga ina ne? Daga Ƙaramar hukumar Alƙaleri cikin jihar Bauchi, Kwagal. Subhanallah. Kai, magana ɗisan hailala jawowa kawai take. Alhamdulillah. Na'am. Malam Idris Kwagal, Kwagal, muƙaddamin Ƙadiriya Riyadul Janna Kwagal. Allah ya riƙa Malam Idris kuma wa'izi. A faɗi sunan garin tukuna. Jama'a, hailala ta ɓulla cikin garin Kokaru, ta jawo mana Malam Ishaqa ya zo ya amsa wa hailala kiranta. An ƙaddamar da shi muƙaddamin Ƙadiriya Riyadul Janna cikin garin Kokaru, kuma wa'izi na Riyad na Ashabul Kahfi war Raqim a garin Kokaru cikin jihar Bauchi. Alhamdulillah. Jama'a, limamin Alƙaleri ya so ya zama da shi zai a zo, babban limamin garin. To ya samu ɗan uzurin da ya hana shi zuwa, ya haɗo su da wakili gashi tashi Malam Abubakar Alaramma, kuma muƙaddamin na Ƙadiriya Riyadul Janna, ya zo a madadin babban limamin Alƙaleri wanda da shi da za a taho. Sarkin garin ya wakilta shi a wani taro, da haka shi kuma ya wakilto na ƙibinsa ga shi Malam Abubakar. To muna liman fata alkhairi, muna kuma godiya bisa wakilcin da yi. Allah ya saka da alkhairi, yadda kuka zo lafiya Allah ya maida ku lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Jama'a, mu koma cikin ababilu. Allah ya kai mu baki ɗaya, ya kai mu tsakayar jannatul firdausi. Ma lazina namalla alaihim minan nabiyina wasiddiqina wa shuhada wa salihin wa sallallahu rafiqa. Wani abu da nake son zan yi muku nan gaba, wato lokaci ne ƙure, ya kamata a ce a kundin nan na mutawassit, kunnashul mutawassit, na yi muku shi. Wallahi sai daga baya nake cewa me yasa ban koda daga lokacin ba a shigar. Yadda na kawo muku zikiran Shehuna Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala, da ya waƙe hailala, ya waƙe basmala, ya waƙe hauƙala, ya waƙe sabhala, ya waƙe duka waɗannan auradu na bawiyai wanda na kawo muku. Malam di yayi ƙwarai. Sarkin yaƙi abin da ya bambanta nasa da wancan, saƙawa ya yi, ba a zirinsu ya yi ba, ya isu da wancan shi Abdulkadir, shi kuma sai saƙa su a cikin awo. Shi Abdulkadir su kansu ya dinga mayarwa awan. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A haka yadda take mai da ita awo, sai mata baituka a ƙasa a daidai awan, a mizanin da kafiyar. Bi zikrihi tanjalil humum wa yabra'ul qalbu saqim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aka yi auna. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Albadaru yabdu bi sa'adihi wan nashru yabdu bi niddihi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Haka ya tafi. La ilaha illallah ce arwatil qalbaz zam'an. Ya maulana ya Rahman bil adajiya dayyan. La ilaha illallah arwatil qalbaz zam'an. Malam di yayi sai da shi saƙawa yi. Kuma ya kamata shi a ce an shigar, amma zan shigar. Yanzu da yawa wanda ana rera ilahi laysa li yawlun fa innal hawla lillahi.
Ilahi laysa li hawlun fa innal hawla lillahi.
Saqa lahulayi. Ilahi laysa li hawlun fa innal hawla lillahi wala min quwwatin illa ilahi quwwatan lahi. Shine la hawla wala quwwata illa billahi. Ilahi laysa li hawlun fa innal hawla lillahi wala min quwwatin illa ilahi quwwatan lahi. La hawla wala quwwata illa billah. Ita saƙa. To duk sauran ma yayi duka zan fito muku da su.
In kana son zikirin ya fito gaba ɗaya sai ka haɗe, maimakon ilahi laysa li yawli fa wannan la lillahi ake tsaya iya nan saboda larurar baiti, tsayin baiti. In ka haɗe ɗaya cikin ɗaya sai zama ilahi laysa li haulun fa innal haula lillahi wala min quwwatin illa ilahi quwwatan lahi. Haulun fa innal haula lillahi wala min quwwatin illa إلهي ليس لي حول فإن الحول لله ولا من قوة إلا إلهي قوة الله. حول فإن الحول لله ولا من قوة إلا إلهي قوة إلهي ليس لي حول فإن الحول لله ولا من قوة إلا إلهي قوة الله. فإن الحول لله ولا من قوة إلا إلهي قوة الله. شنو لا حول ولا قوة إلا بالله. To duka ya waƙe su saboda girman su, saboda mutane ba san ɗariƙa ba nisa da jama'a wasu ke ganin wannan zikiran wai baki ne a ɗariƙar. Su ne ɗariƙar, su ne injin ɗariƙar, da ba su da ta zama kangarwa. Albarkar ne take ɗariƙa, ba waɗannan zikiran ina ɗariƙa, ina ɗariƙa? Sai shirbici kawai, kana barin waɗannan ka koma shirbici. Ya jama'a, alhamdulillah. Ina muka kwana? Eh, a ƙwarai alkunnashil kabir. Eh, ƙwarai alkunnashil kabir kam zan kuma ba da Riyadul Janna zai fito da zubi mafi girma, shine kundin Riyadul Janna babban. Eh, zai ayi a ciki ƙwarai kuwa. Amin, amin ya rabbi. Ina muka kwana? Da huɗu. Jama'a, muna za mu tashi shafi 154. Hadhihi al-alfaz allati rawata sittatu. To laifin waye? Ta biyu sakin layi suke cewa wala ilmi salafiya bi adami mururi ko bi adami mururi. Wannan kofin nawaye bai zo ba satin da ya wuce. Oh, da yake na wani ba a zo da littafin ba, da zan ce na kama mi wannan littafin da fashi, ashe na wani. Wani ilmi salafiyyati bi adami mururi hadhihi al-khiyanati biduni mulahaqa. Da yan salafiya suka san cewa wannan ha'incin ba zai wuce ba da bibisan doki ba. Minal muta'allimi, daga wannan da suke cewa mai kurin sani, laja'u ila ya khiyanatin ukhra. An ce kurin sani nake, amma kuma suna tsoron kurin, kurin yana ba su tsoro. Dan da suka san in har suka wuce ba su yi wata dabara ba, zan bi ta kansu. Sai suka wani ha'incin daban. Amma law lam yaf'alu la kana khairan lahum, da ba su yi wannan ha'incin ba da yafi musu alkhairi. Wa dhalika fi qawlihim, wani ha'incin ya zo cikin faɗin su, wa lafzu annahu ishtara sarawila akhrajahu bi hadha al-lafz an-nasa'i. Lafazin cewa annabi, lafazin annahu ishtara sarawila wanda Ibnu Taymiyyah kawo cikin Majmu'atul Fatawa, sai suka ce i Nasa'i ne ya ruwace shi da wannan lafazin. Me yasa suka yi wannan? Saboda lafazin annahu ishtara sarawila babu Abu Dawud, kuma sun fuskanci lalle ina wa shehinsu irin bibiyar da yayi wa na gaba da shi, kuma ma wallahi ba ma irin wanda ya yi musu ba, dan shi da zalunci ya dinga bibiyar, ni da adalci nake masa bibiyar. Ikwarai kuwa a hakan ba abin da ya nake masa ba. To amma tare da hakan ai sun gane baya kaiwa, musamman matan da bisa gaskiya ake, in abin nan dai faɗa na duba na gani a zan zo in ce babu. To sai suka wata dabara suka ce ai Nasa'i ne ruwaito, dan wai kar ma magana ce wannan lafazin da ya ce Abu Dawud ya kawo babu, domin a can na ƙyale ban faɗa ba, amma sun san idan zan yi raddi zan daɗa kwakwa fiye da ta baya. Sai suka yi wuf, sai suka ce wannan lafazin da shehunmu ya kawo, shehun musuluncinmu, to Nasa'i ne ya kawo. Ya salam. Wato har kullum ta masu magana suka ce ka durƙusawa da baka gaza ba, in dai gaba yake da kai. Karɓar hujja ba faɗuwa ba ne. Ibn Taymiyyah ya faɗa abin nan babu babu kawai, ka tsaya wayo.
Nasa'i ya rawaito. To jama'a, mu bi su mu gani. Yakfi li kashfi hadhihi al-khiyana, ya ishe mu mu bayyana wannan ha'inci, an yi qasa baina ma akhrajahu an-Nasa'i wa baina ma qalahu al-Harrani. Mu ɗauko lafazin Nasa'i din, mu ɗauko lafazin Ibn Taymiyyah, mu gwada. Fa Nasa'i yaqulu, ga abin da Nasa'i ya rawaito jama'a: fashtara min nasarawila wa qala lil wazani zin wa arjih. Wannan shine lafazin Nasa'i. Shi ko lafazin Ibn Taymiyyah fa: ishtara rijla sarawila wa wazanin yazinu bil ajri fa qala zin wa arji wa qala khairun nasi asanuhum qada'an. Kun ji lafazin Ibn Taymiyyah. Fa aina lafzu hadha min lafzi dhaka? Ina gami? Na kun gani, da sun haƙura da yafi. Me haɗa wancan da wannan? Lafazin Ibn Taymiyyah daban, lafazin Nasa'i daban, amma an ce shi ya ruwaito. To amma gashi ba lafazin a cikin Nasa'i. To matsalar su kenan, matsalar su kenan. Summa inna Ibn Taymiyyah lam yusnid al hadisa ila an-Nasa'i. Sannan kuma su sani cewa Nasa'i ne ruwaito, kaddar ma ruwaito da lafazin nasa, ai shi ba Nasa'in ya ce ba. A nan dai dole in jin yayi wa Abu Dawud da ƙari, ya faɗa mai abin da ya bai ruwaito ba ya ce ya ruwaito. Laifi ne ko ba laifi ba ne? Nasa'i ya ruwaito hadisi kace Abu Dawud ne. Cikin biyu ɗaya, ko zama kayi kana sani ko bisa kuskure, amma kowane sunansa me laifi. Sai dai zama wannan laifi ne na kuskure, wannan laifi ne na ganganci. To amma abin da suka rantse shi wal Islam ya fi ƙarfin laifi, ya fi ƙarfin ya kuskure. Kullu hadithin la ya'rifuhu Ibn Taymiya wa laysa bi hadith, wal iyazu billahi. Wa innama asnadahu ila Abi Dawud wa badala min al-istislam lil haqqi. Maimakon yan salafiya su miƙa wa gaskiya kai, laja'u aidan ila khiyanatin ukhra akhbasa min sabiqatiha. Sai suka kuma fakewa da wata hiyanar wadda ita ma ɗin har yau daga ta za ta kuma biyu ba bayan wannan kuma ga wata. Wai kaulum shine faɗin su tambihun, faɗakarwa. Walaysa fil hadisi jumlatu khairun nasi ahsanuhum qada'an. A cikin hadisin babu wannan jumla khairun nasi ahsanuhum qada'an. Wa inma ja'at fi hadisi Abi Rafi'in radiyallahu anhu inda Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. To nan ayi lamba wa Abu Dawud, nace haka zaka taba salafiya Abu Dawud bin raf'i, amma fa adafi ne kan inda an magana su ce su sun je Saudiya, an je Saudiya ba a san aikin da inda take yi wa ismi ba. Mun kuma mun san tun a makarantar bakin kwata baƙaƙen waɗannan da aka raina suka haddatar da mu harufan jarra. Wa minhu subhana wa zu wa mislu wa ma'a wa inda wa ulu wa kullu. Ka tafi can ka gama shirbucin shan nonon da laban da cin shinkafa kaza, ka dawo baka san aikin da inda take wa ismi ba. Kuma abu ca nake na cikin al-asma'ul khamsa. Abun akun hamun kaza ka wahanu wan naqasu fi zaka al-akhir ahsanu, ya ake li'irabun su ka ce inda kuma abu kuma ka da kana daga kai wai ka je jami'ar ina wata jami'a shirme dai, ka je ka ciko ciki da laban kaiwa komai sai shashanci sai kafirta musulmi. An ce mun wani ya tumbatsa a cikin su ya ce a gaya musu mutum ɗaya da Saudiya ta yayi ɗan ta'adda. Na ji ba haka zai ce ba, ba haka zai ce ba, ba haka zai ce ba, ai bai iya runto ba, cewa zai ƙarya ne, duk duniya ba wani ɗan ta'adda, kawai shaci faɗa ake. Akwai ɗan ta'adda da ya wuce wanda ya asasa mazhabar da kake ciki? Ka kana tambayar a gaya maka mutum da waye mutum da ya wuce wanda ya asasa mazhabar ka? Ba nan na ɗauko littafan nasa ba, mujalladi 16 na buɗe ta'addanci nan duk da ake a Sambisa gashi nan, wanda ake Tora Bora gashi nan, wanda ake a Hasaka da Ƙamishili. Inda Tora Bora Siriyan kenan nake gaya maka. Waɗannan aka ce ma Hasaka yanzu gaba ɗaya an babbake garin. Ƙamishili ko duk inda aka ɗaga ƙashi kawai ake tarwa, duk inda aka tona, duk inda ko tsutsotsi ko ƙashi.
A banza wannan ta faru. Duk abin da suke yin nan, na zo nan mujalladi 16 na aji, ina buɗa ina karanta, kuma dan a samu wajen bushewar ido mutum ya ce yana ƙalubalantar a gaya mai mutum ɗaya da suka yayi. A sai dai ka ƙalubalanci ta'addancin ka ce babu shi ba a yi. Ba reshe muke magana ba, jijiya. Me matsayin wannan littafin Addurar Sani? Rasa'ilin da suke ciki nawaye? Waye tattara su? Waye ɗau nauyin koyar da wannan littafin a makarantar gidansa magariba zuwa isha kullum ba fashi? Kai da shi waye zai gaya mana me salafiya? Aka ce a gaya maka mutum ɗaya, babu. Amma faɗa mana matsayin Muhammad bin Abdul Wahhab da wannan rasa'il nasa da malaman malaman malamanka suka tattara a matsayin sunna annabi gyattacciya tatacciya, ake kuma fesa ta ake koya ta. Ku gyara, ku gyara kawai, ba raina hankali ba. Na ku gyara, ku gyara. Abinda muke ta faɗa ana ganin ba gaskiya ba ne, ai gaskiya ɗaya ce. Yanzu ce kanta ba gashi ba, an zo gun. Yadda Kalbani ya faɗa musu, ai ya gama magana. Ya ce ku munakashar sababin da ya kawo fikira ba munakashar fikirar ba shakhsiyar ba, ba mutane za ku yi munakashar fikirar abin da ya kawo fikirar. Ya ce yana littafan mu ke da su, ce magana ce ta gaske. Suka yi ta karnuka kansa, hau hau hau, ce haku ta yi. Na an bai ƙarshe mai aka yi dinga buɗe ana cewa to wannan mi, wannan mi, wannan mi, wannan da na kawo muku akwai fiye da shi. Durar sani da kun san akwai shi? To wallahi akwai wanda ya fi shi muni. Kafin mutum ya ce ya kore, ya fara faɗan matsayin wannan littafi da matsayin wanda ya haɗa waɗannan rasa'ilu mai suna Muhammad bin Abdul Wahab, Sheikh Muhammad, haka ma sunansa yake, Sheikh Muhammad, da wanda shine uban Alu Sheikh, shine riƙe da sitiyarin addinin Saudiya yanzu, ba Annabi Muhammad ba, Muhammad dan Abdul Wahab ne, ba Muhammad dan Abdullahi ba. Shine riƙe abin da ya ga dama shine addini a Saudiya. Kuma mun kawo littafin da juz'in da shafukan da lafuzan, wannan za ka fara munakasha kafin ka Musa. La yastaqimu dhillu wal udu a'waju. Baka isa ka miƙar da inuwa ba muddin sandan da ya ba da ita ya karkace. Duk taurin kanka baka ka iya miƙar da wannan inuwa ba, sai dai ka miƙar da sandan inuwar ta miƙe. Ba yadda za a rasa salafiya da ta'addanci ba a raba ta da koyarwa Ibn Abdul Wahhab ba. Wanda ya ce zai iya to miƙan mana da inuwa a halin sandan da ya ba da inuwar yana lankwashi, ya miƙar da inuwar magani. A karya sanda a miƙar da shi inuwa ta miƙe. A wani mazurai da za ka yi wa mutane ta'addanci cikin ku yake ku kadai a firanku na musulunci kakaf, inda duk ake a duba tun daga kamanninsu, aƙidunsu, lafuzansu, hatta in za su yi magana fara lafuzan, irin usulubin farawar da in sun gama na ƙarewar, usulubin yanayin maganar, hujjojin duk da ake bara aka ga abu ɗaya ne. Illa wannan teli fari ne, wannan teli baki, wannan telin dawa ne, wannan telin gida, kowa da usulubinsa. Na gida ba zai wuye wannan wakaci waƙa tashin ba da jinin mutane za a yanzu nan tasa za ta ƙare. Na dawa kuwa tarewa zai yayi ya kwan lafiya. Haka wani wasan da hankali, in dai salafiya ce da matsuliya take da kashi. Eh, in za a gyara a yi na gaske. In kuma ka mutum ya muza ya bani amsar maganganun da na fito da su, in kuma fito mai ma da wasu, in kuma fito da wasu, in kuma fito da wasu. Duk abin da ake yi billahi alazim a littattafan su yake. A nan fa na gaya muku ya rubuta mutumin nan Ibn Abdul Wahab, wa idan ka zauna ma a garin da ana hango fitilar garin kafirai, kai ma jinin kalani hango fitilarsu, kana nan suna can kana hango fitilunsu, kai ma kafiri ne kamar su, hukuncin ku ɗaya. Wanda ma ya ce kai ba kafiri ba ne, shi ma kafiri ne, yana fa ciki.
Yawa shi ne wajen saboda tsarin rashin ta ido su suke da bakin wai a baya musu mutum da ba kowa ba kowa, haka kawai ta tsoro ake ta yi, ba wanda ya kowa, haka kawai ake. Ɗaliban nan ba ku san a matsalar ba su san ma maza ba ta su ba su ba san ta ba, saboda yanzu har yanzu ai su ba su je gun ba. Shi wanda a nan ya tsiro ai da sadda yake ƙarƙashin nasu yana tafiya irin tasu, daga baya da ya samu warewa ya miƙe ƙafa, ai sai gashi ana kayya kayya. Haka ne? Sai gashi ana kayya kayya su da shi. Da haka ya jama'a, Allah ka kawo mana yayiwa wannan musibu, Allah ka kawo mana ɗauki. Jama'a, waɗannan marwata Abu Dawud da Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, Imam Malik, lafazin shi ne adi iyahu fa inna khiyaran nasi asanum qada'an. Hatta shi wannan lafazin khairun nasi asanum qada'an din da suka nasabta can, to kun ga bayan na gaya muku babu shi a waɗancan maraji'un a yadda suka kawo, to kuma inda ya zo ɗin ma daban, wannan lafazin na Ibn Taymiyyah daban, nasu daban. Shi Ibn Taymiyyah sun ce annabi ya ce khairun nasu asanum qada'an, su kuma yadda yake a littafin su adihi iyahu fa inna khiyaran nasi asanuhum qada'an. Da bambanci a lafazi ko babu? Ya kamata a yi tahrijin wannan kan wancan ba ishara? To wannan a tsarin ada'i, amana ada'i a hadisi haɗari ne da wannan nukudar. Harafi ɗaya ana sa ido a gani me za ka ce a kai, in ƙara kai, in ragewa kai, kuma a gano me yasa. A kan ɗayan nan daidai yake da kai rubuta kamar yawan Buhari duk ƙarya, da ka ƙara harafi ɗaya ya biya maka wata buƙata, don za ka iya rubuta kamar Buharin don ka biya wata buƙata. Da kai hadisi 1000 na ƙarya, da kai harafi ɗaya na ƙarya a hadisi, duk hukuncinsu ɗaya, ba wata maraba. In dai aka gane harafin ɗayan nan ƙarya ce ba isinta biyan buƙatar rai, to hukuncin da za a wanda ya hadisi 1000 haka za a yi wannan harafi ɗaya. Amin. Wa bi hadha al-fi'l mashin tamartikabu khiyanataini ukhrayaini, a getta ukhrataini nan, ukhrayaini ukhrayaini, da wannan mummunan aiki nasu suka kuma haikewa ha'inci iri biyu. Al'ula, na ɗaya, kaunu lafz Ibn Taymiyya mukhalifan li alfazi man zukiru. Lafazin Ibn Taymiyya saba da nau'an da suka ambata, suka ce su suka ruwaito, an duba an ga lafazin su daban da nasa. Fa lafz Ibn Taymiyya khairun nasi asanuhum qada'an shine lafazin Ibn Taymiyya, bainama lafzul muhaddisin al madhkurina, a lokacin da su sauran muhaddisan da aka ce sun ruwaito nasu lafazin ya qulu adihi iyyahu fa inna khiyaran nasi asanuhum qada'an, haka yake a waɗancan littafai duka, ba ɗaya da ya kawo lafazin Ibn Taymiyyah. Wal farqu bainal lafzaini wadihun, bambanci tsakanin lafazin Ibn Taymiyyah da na waɗancan marwaita a fili yake. Wuduha shamsi zahira, irin bayyanar rana lokacin garji. La shakka, ba kokonto, anna takhrija lafz Ibn Taymiyyah ala alfaz al muhaddisin al mazkurin khiyanatun yashmulu al wa'id al warid fi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ko shakka babu cewa wannan lafazi na Ibn Taymiyyah a nasabta waɗancan marwaita shi, to babu shakka an kuta ƙarya wanda za a hadisin ma'aiki zai iya hawa kanta. Ya cewa man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da gangan, fale tabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi matsuguninsa a wuta. Jama'a, za mu tsaya nan. Allah ya wafaƙar da mu, Allah ya datar da mu. Ina daɗa mana tunin majalisi da za mu yi zaman tattaunawa rana itiyo a Asabar ta sama. Ina roƙon addu'a ga mamata da muke da su kashi-kashi da marasa lafiya kamar su Zaraddini, su Bashir, waɗanda suka sami tsautsayi. Ɗazu kuma ake gaya min wani ɗan Ashabul Kahfi mai suna Malam Musa Azari, Shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna sa shi addu'ar mu, Allah ya ji kansa da rama. Muna wa matar Alai Sani addu'a, tana kwance asibiti ba lafiya. Allah ya ba ta lafiya. An samu karuwa gun Malam Lawan Alƙadiri, ya mace mai sunan shugabarmu na Fadima. Allah ya raya ce mata albarka. Ya sayar ya bayar? Eh, ma'ana a siya a aji. Jama'a, mutanen Manga suna tambaya akan hukuncin abin da ake cewa soke a Hausa. Shine abinci ya bozo a kasuwa yana arha ka siya ka aji, sai ya arha ya tsada ka siyar. Yakan halatta, yakan haramta, daidai da yanayi. A ina ke halatta? A sadda yayi yawan da ko ka siya farashin ba zai tashi ba, siyanka ba zai jawo da ɓoyewar da kai mai ba zai jawo tashinsa ba. A'a, zai tashi ne a wani lokaci daban wanda ko baka siya ka ɓoye ba zai tashi. Da fata ana jin wannan. Ma'ana dai idan a tashin farashin bai da alaƙa da siyan da kai, halan ne, kasuwanci ne. Ya yi bozo ana neman kai da shi, ka siya ka aje, ya yi karanci ka fito ka ƙara wani abu ka siyar, wannan ba haram ba ne. Amma wanda zai zama siyan ne jawo tashin, ka ƙarar da shi ya zama babu farashin ya hau, to wannan haramun ne. An fahimci wannan? Haramun ne. Amin ya rabbi. Na'am. To Allah, na'am. Muna roƙon Ubangiji a wannan shari'a ta gobe yadda ya maki wannan bawan Allah da waɗannan suke ta ƙoƙarin zaluntarsa, da wannan azalimi ke ta ƙoƙarin zaluntarsa saboda girman ma'aiki ne. Wasa wannan addu'ar mu, wannan azalimi da ya riƙe wuyan wannan yaro yana ta ƙoƙarin azabtar da shi, ake ce mun ai addu'a za a koma kotu gobe akan me? Dan Malam Nasiru Kabara ya kai ƙara almajirin Malam Nasiru Kabara, dan ya ce Malam Nasiru Kabara mumini ne. Dan Malam Nasiru Kabara ya ce Malam Nasiru Kabara kafiri ne, kuma gobe za a ci gaba da shari'a a kai, amma da sunan kuɗin makamai. Sai dai ga yadda shari'a take a gaskiyarta. Ɗansa ne ce da babansa kafiri, almajirin babansa ya ce a'a, babansa mumini ne. Ya juya ya ce a ya ce mun ɓarawon makamai, ya kai shi kotu. Amma laifin a gaskiya shine ya kare babansa daga farmakin ɗansa. Shine gobe za a koma kotu wannan shari'a mai ban mamaki. Mun sa ido mu ga da yadda za a kare wannan shari'a. Mun sa ido muna kallo da ido biyu, saboda mun san za su iya komai. Daga abin da muka gani an yi akan shari'ar kashe Saidi Ali Khawas, muka fahimci akwai wasu a ƙarƙashin wannan ta'addancin da ake. Da haka yanzu wannan juya maganar ya kare malam an kai shi kotu, ba mamaki suna nan a ƙarƙashin ta, ita ma suna bi, musamman inda aka bata muhimmanci aka ja ta. Mun sa ido dan mun san Allah ba zai rasan mana da mu kuma abin da za mu yi ba in har suka zalunci yaran. Allah zai mana jan gora zuwa ga abin da zai sa su hawaye da izinin Allah. Mun sa ido mu ga yadda za a ƙara wannan zalunci shi kuma. Mun ga na ran Shehu Ali Hawasu yadda aka ƙare, mun ga na cinye mana gidan gado yadda aka ƙare, littattafan malam yadda aka cinye su, mun ga yadda aka ƙare, da sauran manya-manyan wuraren da ya bari kamar filin maukibi da sauran wuraren da muka je muka lissafa a hoki, kotun hoki, da irin yadda aka daba aka ce mu je mu kafa namu gidajen, amma manya aka suka ce sun daba mai ya cinye din. To saboda haka mu yanzu abin da ya rage guda ɗaya da muka sa ido mu ga waɗannan masu gata ta'azzalumin nan me suka shirya akan wannan rarraunan taliki da ya danka shekara 2. Muna nan muna jiran mu ga shi kuma me suka shirya akai, waɗanda suka yi masa wannan shari'o'in wa me suka shirya su yi mai akan wannan. Amma muna gaya musu su sani, manzo Allah ya ce idan ƙudurarka ta ziga ka ka zalunci rarrauna, To kai kanka kiyamun laili, ka tuna ƙudurar Allah a kanka. Duk wani buwayayye da yake dafa wannan azalimin, muna tuna masa wannan magana. Ba mu musa buwayayyu ba ne, mun yadda. Ba mu musa raunana ba ne, mun yadda. Ba mu musa kun fi ƙarfinmu ba. Amma annabi ya ce a gaya muku tuna ƙarfin Allah shi kuma. Ku abin duk da kuka ga yanzu ku iya yi. Mutum ya cinye gidan magada mutum 34 shi kaɗai. Littafi sama da 20,000 ya mamaye shi kaɗai. Masallatai da fulotai na malam muhimmai ya cinye shi kaɗai. Ku sa kotu ku ce a kore mu. Kuma yanzu ya mu ɗan mutane dan ya buga da ɗansa akan ya kafirta ubansa. Ɗan mutanen nan ya ce ubansa mumini ne, ɗansa ya ce ubansa kafiri ne, mulhidi ne, musharri'i ne, mai bautan mace ne, ya danƙyar ya kai shi kotu, ku kuma mara mai. To muna gaya muku a lallai wannan hadisi zai aiki kanku. Muna gaya manya su tuna babban da babu babba sama da shi. Muna tuna wa manya su tuna babban da baya mutuwa baya gushewa. Muna tuna masu ƙarfi su tuna mai ƙarfin da duk wani mai ƙarfi gaba da shi rarrauna ne. Muna tuna wa manya da suke dafa wannan baƙin azzalimi yake baƙin zalunci, suka rantse kan dafa mai, su sani ko a kusa ko a nesa, ƙarshen su tsutsa fa za ta cinye su a duhun ƙasa, sai ƙasusuwansu cikin kaburbura. Inna halakna al-awwalina summa nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimina. Ina na jiya suke? Ina na yau suke? Haka ya ce ba mu da na gobe. Da haka muna nan muna duba, ba don mun isa komai ba, ba don za mu iya komai ba, amma ba ma ɗar duk hukuncin da za su sa a yi su sa. Amma lahi in suka zalunci yaron nan, su tabbata akan yaron nan sai Allah ya hargitsa duk wani ƙasaitacce ko shi ne wa. Wanda duk ya taimaka aka zalunci yaron nan da ya kare Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Ɗan Sheikh Nasir Kabara ya danna shi kotu shekara 2. Ɗansa da ya kafirta ubanmu ya mana sharri, mu da yake banzaye ne, ba mu da manya, ba mu san manya ba, ba a rufe ƙofa da mu, ba mu da alfarma. Wannan duk abin ya tafi a banza. Wannan shine laifi tabbatacce a hannun kowa. Ita wannan ta wuce a banza sai makami da suka ƙara. In sun ce kis gubar da ya ba ɗan uwansa wannan ba hujja, kafirta ubansa da aka yi ƙarara a gidansa, ya ƙyala ɗan da ya wannan, ya danki ɗan mutane, shi ma ba hujja. Na ce shi ma ba hujja? Shi ma ba hujja? Kashe malam Hawasu ba hujja. Kafirta malam Nasiru shi ma ba hujja. Me yasa ba su tuna masa wannan batun da aka yi ke hartar da ɗan mutane? Tunda yana maganar mutuncinsa aka taɓa yake son ya kare. Ya kamata su ce mace ɗanka da ya taɓa mutuncin ubanka ya ka ƙyale shi shi kuma. In manyan arziki ne su. Me yasa ba su masa wannan tambayin ko su masa wannan tambayar? Sun ji kuma duk da kunnensu. Kuma yaron nan da ya ce masa ya ci kuɗin makamai, har yau ba shi da wata hujja da ta tabbata ka. Ake ta azabta yaron. Gobe ne ake zaton wai za su yanke hukunci. To wallahi ba ma ɗar. Ba ma ɗar da duk hukuncin da za su yi, in suka yi adalci kansu suka wanke. In suka danƙi yaron nan. To muna gaya musu su ne babban abai ɗan tausayi ba shi ba. Idan waɗanda suka ɗaure wa kashe malawa su gindi suka wanke ɗan ta'addan da ya kashe shi, suka kuma danƙi wannan yaro akan ya ce ya ci kuɗin makaman da sun fi kowa sanin ya ci. Billahi allazi la ilaha illa huwa ya ci. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sun san ya ci. Zalunci ne kawai irin na Najeriya ake gwada shi kan rarrauna. Ya ci kuma sun san ya ci.
Ai kamar kashe Malam Hawasu ne. Ko ɗazu na gaya wasu na rantsi, da sun samu hujja ɗaya da take nuna ƙagawa ne, in suka danƙe ni ba mai ƙwata ta sai dai mutuwa. Hali ya nuna sun haɗu a kan su dafa wannan azzalimi ya niƙe mu don ya biya musu wata buƙatar ransu. Me yasa suka ƙyale ni tare da suna ƙullata da ni? Saboda ta tabbata gare su abin da na faɗan nan ya faru. Ina maganan nan tana jan jikinsu ne gaba ɗaya, amma saboda hujjar da nake da ita nake faɗar ta, ina maimaita ta, dan ni so nake fito da maganar wankin nan, dan wataƙila ta nan Allah ya fito da maganar, domin maganar wankin har ta fito a gwamnatance za ta hukunta dole a je a binciki ya na kawo rahoton ƙaryar. Dan ni abin da nake so a kenan, ta kai ga a ritsa na a tafi da ni da shi a ritsa mu, mu je mu a tantance maganar kashe Malam Hawasu. Addu'a ta kenan kullum. Na san addu'ar ba san ta inda za ta zo ba, amma za ta zo. Dan billahi allazi la ilaha illa ba dan sun tabbata an yi ba da ba su banna ba. Ah to ku duba dai wannan yaron. Kawai sai ya ci kuɗin makamai, ake ta wannan azabta yaro shekara 2. To mun za ido muna jiran Allah ya kai mu gobe, abin duk da suka za su yi na hukunci su yi. Amma muna tabbata musu wannan hadisi da annabi ya ce a gaya duk wani ƙasaitacce hassu waɗanda ma ƙasaitattun da suka isa ba irin ƙasaita su ji kana yi ka ba. Ƙasaitattun da suka isa annabi ya ce a gaya musu in buwaye ka ta ziga ka ka zalunci rarrauna, Allah ya ce a tuna maka buwayarsa kan bi masa haƙƙi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar bi rahmatika ya ghaffar ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jama'a, na yi wata mantuwa, a tsaya minti ɗaya ko rabin minti. Ana ta kawo min shakawar masallacinmu na Jami'u Amirul Jaish ya yi datti da gaske. Da haka nan ina gayyatar gangamin tsaftace masallacin nan, musamman a Asabar ɗin da gwamnati ta ce ta tsaftar muhalli ce, to babban muhalli ɗakin Allah. Da haka tun yau a ji ranar ta zo ba wanda aka ɗaukewa, mai tsintsiya, mai omo, mai abin sharar yana, mai bokitin wanki, mai duk wani abu ne na tsaftace masallaci. Ƙwarai kuwa sai a fito tun kan dokar ta fara, in dai mutum ya niyyar samun ladan, da tsintsiyar tsaye ta sama da ta ƙasa da duk waɗannan dai abubuwa. A me yasa ba za a yi gobe ba? Eh, to me ce za a yi? Ya kuke son a yi? Ko kun fi son a yi a ta sama? To ba dalilin da masallaci ana ta faɗa ya tsimmace ya tsimmace. Ɗakin mu muna gyaggyara, ɗakin Allah a ɓaci. Jama'a, ran Asabar, Asabar mai zuwa a taho da shiri, kowa yau asabanci mu haɗu a can a tsaftace masallaci. Sannan nan ran Alhamis jama'a za mu shiga sharifai insha Allah don ci gaba da karatu. Insha Allah. Ya da yake ana akwai masu kwatanta wajen da suka san hanyoyi, su za su kwatanta. Muna addu'a ga ɗaya daga cikin dattijan wannan unguwa, mutanen kirki, shine Malam Ali, dattijo da shi muke karatu kullum nan, ya samu tsautsayi a mota ce ko ta buge shi, yana kwanci, Allah ya bashi lafiya. Muna addu'a ga Asma'u ya wajen Malam Sadiku, Allah ya raya ta mata albarka. Na'am. Muna addu'a ga Adam Sadiq, an ce bai ji daɗi ba, Allah ya bashi sauƙi. Shi ma Baffa yana kwance ba lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Muhtar na nan gidan Gwale shi ma ba shi da lafiya, muna addu'a Allah ya ba shi lafiya. Duk marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, duk mamata Allah ka ji kansu, mu kuma ka inganta tamu cikin da'arka. Masu karɓar talƙini sun zo bayan mun bayar ɗazu, za mu ba su sannan a sarraha. Daga wani gari ne? Daga Nasarawa State. Maraba da zuwa, rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم إنك بعثت رسولك بهذه الكلمة وأمرته بها وأعدته عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababil zama na 48 kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna Amirul Wa'izina wa Dhul Taini, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke wannan gida na Darul Qadiriyya da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 22 ga watan 10 shekara ta 2017. Najjarin Layar Kodin Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa a unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furnitures. Wannan shago na sanar da ku cewar yana fansar da littafin Al'ababil akan farashin kuɗi ₦3,000 a wannan unguwa ta Tudun Yola, arewa da ƙofar Kabuga. Mu haɗu a zama na gaba.
Buwayi a yi min wannan dan isar Faɗima. Sayyida Amina Ummu Mahmuda Al-Mustafa Almuminu ka ƙara aminci gunsa Al'aminu. Dan Aminatu Sayyidina manzon mu Muhaiminu. Wanda kai ka zaɓar masa al-Islamu addinu. Abdullahi ɗan Abdullahi Sidu mai Faɗima. Rabbana salatin satsar kakan da babu yasu. Sayyidi Abdullahi iyaye kaf suna ƙasansu. Da Sayyida Amina uwar iyaye dukkansu. Allahu sada ahalil baitu su Sayyida Fadima. Sayyida Amina Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Azwajin Rasulallahi gaida su dole ne. Ashabu ina ƙaunar kuma soyan ɗaha ne. Auliya'ullahi ai ƙaunar ku rabauta ne. Sidina sa Shehu da Maulana na sallama. Sayyida Amina Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Sallama nake yi Habibullahi ya sayyidi. Cikakken bawan Rahamanu san ka nai tanadi. Yabanka ya zama dole guna Rasula Alhadi. Ai min izini in sake waƙe ma'asuma yau ma. Ya Sayyida Amina, assalamu alaiki ya maulati. Ya Sayyida Sadiqa, yau ma gani da wasu baiti. Ya Sayyida, ai min izini in shigo cikin saiti. In rarraba baitukan nan cikin nutsuwa in sallama. Sayyida Amina Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Na duba dukkan mata ba mai haske kamar yake. Na duba dukkan iyaye babu uwa wacce ta yake. Na duba masu alfarma mata san babu yake.
Daga nan sai na sallama. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Yardajjiya uwa zaɓaɓɓiya, wallahi kin aminta. Allahu ne ya baki rabon da baya shi a mata. Kin wuce su Ummu Mahmud, kin ba su rata, alamun tattake samsam babu har gaban kiyama. Sirka gana na Khadija, kaka ce gurin Sajida, kakar Hassan da Husaini, ni ƙaunar ki na tanada. Jikar Khalilin Lahi, fata na kawai ki shaida. Na riƙe ki, ina ƙaunar ki, ya sanadin rahama. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Cikar isa kun ji mai aminci, Sayyida Amina. Mahaifiya ga Aminin Lahi, Sayyida Amina. Ni na fage da ke mai girma, a bani aljanna. Aljanna an yi ta domin masoyan ɗan mai girma. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Ka faɗa ka ƙara kaf a halitta ba kamar ya ita. Hakan ta sana a kullum nake tawassali da ita. Ya Rabbana, domin ta wacce don su kai halitta. Ka bar ni da soyayyar su buwayi har gaban kiyama. Sarkakka ce yardajiya mahaifiyar Nazifi, keɓantacciya amintacciya ga Rabbana ra'ufi. Ni ita na riƙe, so nake a ƙaunar ta nai ta zurfi. Ya Rabbana, ka daɗan ƙaunar ta uwar isa da girma. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Amintacciya Sayyida Amina, mahaifiyar Aminu. Yar Kuwaila kakar Jilani, jikar Adnanu. Ka taimake ni buwayi ya Hannanu Mannanu. Ka sa da ni cikin masoyan na Amina mai girma. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Isasshiya mahaifiyar isa, tabbas ke kawai ce. Kika sami isar da ta zarce isa, mun amince. Allah ne ya baki isar da dukkan wata mace. Dole ta durƙusa a gabanki ta nema alfarma. Nadama ta tabbata gun mai kinki mahaifiya. Ummul Rasul, duk mai kinta na cikin hawiya. Na sallama Allah domin takadda in sha wuya. Ka yafe min, ka gafarce mi dan ta mai rahama. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Roƙon da nake a wajen Rahamanu, ni ma a san da ni. Cikin masoyanta na Amina ni ma a sada ni. Da kasance a masu yabanta a koda yaushe da ni. Ya Rabu, a yi min wannan domin ɗansu mai girma. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Da wasali nake yi da isasshiyar nan uwar isa. Ya Rabu, ka san burina, a bani dan mai isa. Mahaifiyar nan mai girma da ka bawa dubin isa. Ka ƙara ƙaran ƙaunarta da santa mai rahama. Ya sayyida, ni ina tuba domin isar ma'aiki. Zunuban da na yi suna da yawa, ummi a sanya baki. Idan kika ce Rabbi yayi zai idan kina da mulki. Roƙar mini gafurin rahim yayi mini rahama. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Ya Rabbu, domin isar ma'asuma Sayyida Amina. Ya Rabbu, domin isar maɗahura Sayyida Amina. Dan tsarkin ƙasar kabarin ta ɗahira mumina. Ka gafartan duk zunubai na kadda nai nadama. Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Sayyida Amina a halittar Rabbu ba kamar ta. Sayyida Amina ƙaunar ta ce kawai rabauta.
Sayyida Amina mai ƙinta tabbas yana wuta. Sayyida Amina wallahi yabanki yau na kama. Ƙaunar ta ta zama dole tilas ne na yo yabanta. In ban bi ta ba wacce uwa ce zan riƙe na huta. Ni Aisha na riƙe ummun Mukutari don azurta. Marabauci shine zai yabo gurin Azima. Sayyida Amina Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Alhamdulillah bila adadi ni kan ina ta murna. Yau na yi begen wacce isar ta ta fita aljanna. Allahu ka samin ƙaunar ta fiye da ta aljanna. Ya Rabu domin cikar matsayin ta tsare min nadama. Sayyida Amina Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Godiya nake ƙarawa ga maƙagin yanzu da da. Allah salati ninninka ga Sidi Mahamuda. Mai na Khadijatu shine yayi yaban ta sayyida. Na yi roƙonka Allah ka ƙara masa himma. Sayyida Amina, Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma. Sayyida Amina, Sayyida Amina, Ummu Mahmuda Al-Mustafa mai girma.